أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka. Insha Allah ta'ala za mu dasa a cikin karatunmu, muna bisa kan Suratu Taha, Sura ta 20 mai awi 135. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 115. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 116. Faɗin Allah ta'ala: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Allah ta'ala ya ce: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka ambata masu a yayin da muka ce ma mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam. Fasajadu, sai suka yi sujada, illa Iblisa aba, sai dai Iblisa ya ƙiya. Faƙulna ya Adam, sai muka ce ya kai Adam, inna hadha aduwwun laka, lalle wannan maki ne a gare ka, wali zaujika, da matarka. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ya fitar da ku daga cikin aljanna, fatashqa, sai ka sha wahala. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra, lalle ne kana da ba za ka ji yunwa ba a cikin ta, ba za ka yi tsiraici ba. Wa annaka la tazma'u fiha, kuma lalle ne kai ba za ka yi kishi cikin ta ba, wala tadha, kuma ba za ka ji zahir rana ba. Allah ta'ala yake ambatawa cewa ya yi ma mala'iku umarni su yi sujada ga annabi Adam. Wannan kuma ya tabbata bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci annabi Adam da hannun shi, ya busa mai rai, ya daidaita halittar shi, ya busa mai rai. Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam sunayen ababe, kamar yadda Suratul Baqara ta jero karatun tiryan-tiryan. Bayan Allah ya karrama annabi Adama da ilimi, ya sanar da shi ilimin mukan da bai sanar da mala'iku ba, sai Allah ta'ala ya jarraba mala'iku, ya bujiro da ababen nan ya ce ku faɗa mana sunayensu. Mala'iku ba su iya faɗin sunayensu ba saboda ba su sani ba, suka mai da ilimi ga masani, shi ne Allah, suka tsarkake Allah game da ajingina mai duk wata tawaya. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Anan ne Allah ta'ala ya ce to annabi Adam, faɗa masu sunayen ababen nan. Annabi Adam ya ɗora zana sunaye, wannan kwashe ne kuma ana kwasa da shi, wannan gatari ne ana sara da shi, wannan tukunya ne ana dahuwa da shi. Ya ɗora faɗin sunayen abubuwan da kuma amfanin da ake yi da su. Ya tabbata cewa ya ɗara su ilimi da masaniya. Sai Allah ta'ala ya ce to ku yi sujada domin girmamawa ga annabi Adama tun da ya hi ku ilimi. Wannan kisai cikin shi akwai nuna darajar ilimi da kuma hihiko da ke da kwai tsakanin wanda yake da ilimi da wanda baya da ilimi. Annabi Adam ya sami hihiko da daraja a tsakanin mala'iku da ilimin da Allah ta'ala ya bashi bai ba su ba.
Duk wanda Allah ta'ala ya bashi ilimi, to haƙiƙa Allah ya bashi alheri mai tarin yawa. Don haka Allah ta'ala ya ce ma mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam. Fasajadu, sai suka yi sujada gaba ɗayansu. To wannan kuma sujada da suka yi, wasu malamai sun ce as-sujudu kana lillah wa innama kana Adamu alaihi salam qibla. Allah ne suka yi masujada. Shi annabi Adamu kawai ya zama alƙibla ne. Kenan tamkar alƙibla da muke huskanta muna yin sujada, ai kaga ba alƙibla muke yi masujada ba, Allah muke yi masujada. Amma alƙibla Allah ya mamu umarni mu huskance shi. To sai suka ce su ma mala'iku Allah ya masu umarni su huskanci annabi Adamu su yi sujada, amma Allah suka yi masujada. Wannan magana ba ta da ƙarfi, domin saboda idan haka nan ne kenan sai zama annabi Adam ba a bambance shi ba da alƙiblar da muke fuskanta muna yi masujada, sai zama sujada ba ta da wani tasiri gare shi. Alhali kuma sujada ce ta girmamawa ga annabi Adam, sujada ce ta karramawa ga annabi Adam. Don haka annabi Adam aka masujada, shi aka masujadan nan tabbas shi ake ma, domin usjudu li Adam Allah ya ce, ba tawajjahu ba ila Adam wasjudu li, ba haka Allah ya ce ba. Inda Allah ta'ala wato ya so a yi mai sujada tashi ce, amma shi annabi Adam alƙibla ne, to da ta'abirin ba haka zai zo ba. Amma tunda Allah ta'ala ya ce ku yi sujada ga annabi Adam, to tabbas annabi Adam ne aka yi masujada. To anan ne wasu suka ce to tunda annabi Adam aka yi masujada, kenan ana yi ma wani wanda ba Allah ba sujada. Don haka sai wani ya kwance shi ma gobe a zo a yi mai sujada. Ina, annabi Adam shi aka yi masujada tabbas, shi Allah ta'ala ya umarni a yi masujada. Amma kai sai in mun kara maka mikro tukwana ka karanto inda aka ce a maka sujada, sannan sai kai kwance a yi maka ko. Domin shi annabi Adam kaga da aka yi mai Allah ne ya ce a mashi. To yanzu kai ta ka saura ka karanto inda aka ce a maka kai ma. In ka kasa karantawa to ba a maka kawai. In ka ce a an yi ma annabi Adam sujada ga tana, kuma ga annabi Yusuf nan shi ma an yi mai sujada, wa rafa'a abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujada. To duka Allah ta'ala ne ya faɗi, amma babu inda aka ce kai a yi ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, sahabbai sun nemi su dora yi mai sujada saboda girmamawa. Lokacin da Mu'az ibn Jabal yaddan Allah ta tabbata a gare shi ya tai Sham, sai ya tarda manyan malamai na Kiristoci sujada ake yi masu. Sai abin ya burge shi, ko da ya dawo sai ya ce ya ma'aikin Allah, inda ka mamu umarni mu ɗora yi ma sujada, na tai Sham na ga suna girmama manyan malamansu suna yi masu sujada, wallahi kai ka su cancantar a ɗora yi ma sujada, kama mu umarni daga yau mu ɗora yi ma sujada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la, law kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Manzon Allah ya ce a'a, inda zan yi umarni wani ya ɗora yi ma wani sujada, to da mace ce zan ma umarni ta ɗora yi ma mijinta sujada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yarda ba a ɗora yi mai sujada, kuma ya hana wani ya yi ma wani sujada. Saboda haka idan wani ya yi ma wani sujada, to ya yi shirka, ya bauta mashi. Babu dalili kwata-kwata cikin sujadar da aka yi wa annabi Adam, babu dalili na cewa a maka. Na farko, idan ya tabbata annabi Adamu sujada ce aka mai, to ai Allah ya umarni, kai kuma Allah bai umarni a maka sujada. Na biyu, mala'iku ne Allah ya ma umarni su yi ma annabi Adamu sujada, ba mutane ba. Don haka kai ma ka bari radda Allah ta'ala radda ka zama annabi Adamu sai Allah ya ma mala'iku umarni su ma sujada. Amma yanzu kai mutane za ka sa su ɗora ma sujada, ka ce ai an yi ma annabi Adamu sujada. Wa ya yi mai sujada? Kaga ba mutane bane suka mai sujada, mala'iku ne ko? Kuma Allah ne ya masu umarni, da'a suka ma Allah, abinda mala'iku suka yi biyayya ce. Dama su bayan Allah ne waɗanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda haka yanzu ka ce wasu mutane su ɗora yi masu sujada domin kafa hujja da wannan, to wannan yana nihin duhun kai, rashin fahimta Wato bugawa dabra bugun katanga. Haka Annabi Adamu alaihi salam. Sannan abu na uku, shi wa Annabi Adamu shari'ar shi ba iri ɗaya bace da shari'ar ka. Kai shari'ar ka ƙarƙashin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ababe da dama wanda Allah ta'ala ya haramta wa Annabi Adamu, mu kuma ya halatta mamu. Ababe da dama wanda Allah ta'ala ya halitta wa Annabi Adamu, mu kuma ya haramta su a gare mu. Kaga can baya mun karanto cewa Allah ya kama Annabi Adamu da laihin mantuwa ko? Mu kuma Allah baya kama mu da laihin mantuwa. Sannan Annabi Adam da shi da zuri'an shi, Allah ya ba su damar wato su ɗora auratayya tsakankaninsu. ‘Yan ciki guda ma sai a ɗaura masa aure. To ka gani, kai kuma ba za ka yi haka ba. Don haka shari'ar Annabi Adama daban, shari'ar mu daban. Allah ta'ala ya ce fasajadu, sai suka yi sujada, illa Iblisa aba, sai dai Iblisa ya ƙi. Lokacin da Allah ya umarni a yi wa Annabi Adam sujada, akwai Iblis yana nan cikin mala'iku. To shi Iblis mala'ika ne ko kaɗan? Bai taɓa zama mala'ika ba. Kamar yadda Hassan al-Basri, Allah yi mai rahama, ya ce Iblis bai taɓa zama mala'ika ba da ɗai. Ya ce a'a, shi ne asalin aljannu, kamar yadda Annabi Adama shi ne asalin ‘yan Adam. Don haka Iblis ba mala'ika ba ne, kuma baya cikin mala'iku, ba jinsinsu ba ne ba. Wasu malaman tarihi suka ce kamin Allah ta'ala ya halicci ‘yan Adam, ya yi wasu halittu da ake ce masu Banul Jan. Wannan Banul Jan, Allah ta'ala da ya halicce su, suka tabka ɓanna bisa ban ƙasa, suka ɗora zubar da jina ne, suka yi ta yaƙace-yaƙace, suka ƙi zama kurum. Sai Allah ya tura mala'iku domin su je su yaƙace su. Mala'iku suka je suka wato yaƙace su, suka kalkashe su. To Iblis daga can aka kamo shi. Da aka kamo shi, sai aka zaunar da shi cikin mala'iku, ya ɗora bautar Allah tare da mala'iku har zuwa lokacin da Allah ya yi sabuwar halitta, ya halicci Annabi Adam. Bayan ya halicci Annabi Adam, sai Allah ya ce ma mala'iku: inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani halifa wanda zai mai mana a bisa ban ƙasa. Don haka kenan halifa wannan, suka ce ana nihin za a sanya wasu mutane da za su mai ma Banul Jan a bisa ban ƙasa. Tunda mala'iku suna da masaniya akan cewa wancan halittun da aka yi sun tabka ɓanna, sun zubar da jini, sai suka ƙiyasta su da wannan. Suka ce: a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Yanzu Allah za ka sanya wanda za su zo su ɗora zubar da jina ne suna yin ɓanna? Domin inda mala'iku ba su san da wancan halittun ba, babu inda suke da masaniya akan cewa wannan ‘yan adam ɗin da za a halitta za su yi ɓanna, za su zubar da jini, domin wannan gaibi ne, kuma mala'iku ba san gaibi ba. Amma sun san cewa an taɓa yin wasu halittu ne da suka shirga ɓanna bisa ban ƙasa, suka zubar da jina ne, sai suke ganin yanzu kwatankwacinsu ne za a sake yi. Shi yasa suka ce za ka halicci wanda za su yi ɓanna su zubar da jina ne? Sai Allah ta'ala ya ce masu: inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ku ba ku sani ba. Akwai hikima, akwai maslaha, akwai annabawa cikinsu, akwai waliyai cikinsu, akwai salihai cikinsu, akwai wanda za su je wuta cikinsu, akwai wanda za su je aljanna. Don haka kenan akwai maslaha rajiha wadda Allah ta'ala ya sani. To a lokacin da Allah ya ma mala'iku umarni su sujada, Iblis yana nan cikin mala'iku, amma shi ba mala'ika ba ne, kawai sai ya yi girman kai, abin da ke ɓoye sai ya bayyana. Dama yana ƙiyayya da Annabi Adam tun lokacin da ya ga an halice shi, yana baƙin cikin shi, yana hassada shi, don haka sai ƙiyayya ta bayyana ƙiri-ƙiri. Aba, ya ƙiya, ƙiri-ƙiri ya ƙi yin sujada. To kaga wannan hassada yana cikin da girman kai yana cikin zunubi na farko wanda aka fara saba wa Allah da shi. Don haka bai kamata ba ɗan adam ya sifantu da sifa ta hassada, bai kamata ba ɗan adam ya sifantu da sifa ta girman kai, domin babban maƙiyin ɗan adam shine ya fara yin girman kai. Allah ta'ala kamar yadda ya ambata a cikin Suratul Kahfi cewa shi Iblis yana cikin aljannu, wa iz qulna lil mala'ikati ta Suratul Kahfi.
قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Allah ta'ala ya faɗi cewa ya ce ma mala'iku su yi sujada ga annabi Adam, mala'iku sun yi ɗa'a sun yi sujada ga annabi Adam, sai dai Iblisu, kana min jinni, shi ya kasance daga cikin aljannu. Fa fasaka an amra rabbi, yayi tawaye game da umarnin ubangijin shi. Ya ƙiya, ya ƙi yin sujada. Ya ce ba yayyuwa shi a karrama shi, mu kuma a kaskantar da mu a ce mai sujada. Shi an halice shi daga laka, mu kuma an halice mu daga wuta. Don haka ya ce shi ba zai yi sujada ba. Allah ta'ala ya shiga ma ‘yan Adam, ya tsine ma Iblisu, ya ce ya tsine mashi saboda ya ƙi yin sujada gawa ga wato babanmu annabi Adam. Domin karramawa da girmamawa a gare mu Allah ya tsine ma Iblis. Bayan ya tsine mashi, Allah ta'ala ya ce wannan maƙiyinku ne, ku riƙe shi matsayin maƙiyi, domin nasa a karrama ku a girmama ku, shi kuma ya yi baƙin ciki, ya yi hassada, ya ce ba zai yi ba. A fatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni, shin yanzu haka za ku mana ‘yan adam, saboda ku na tsine ma Iblisu, saboda ku na nisantar da shi daga rahama, saboda ku nan mai abin da na yi mashi, amma bayan na tsine mashi na nuna maƙina ne tunda yana ƙiyayya da ku, kuma sai ku koma ku sasanta da shi, ni kuma ku maida ni gehe. Afatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya, yanzu sai ku je ku riƙe shi da shi da zuri'an shi matsayin masoya majibanta, wa hum lakum adu, alhali su makiya ne a gare ku. Bi'sa lizalimin badala. Allah ya ce tir da canjin da azzalumai suka yi. Ba ƙaramin wato kuskure ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne. Bayan Allah ta'ala ya tsine ma Iblisu saboda ya ƙi karrama 'yan adam, kuma 'yan adam ɗin sai su dawo su nemi zaman lahiya da shi, ya zama abokinsu, abokin hulɗarsu, su bi shi su mai ɗa'a, su saba ma Allah. Allah ta'ala ya ce bi isa na badala. To a nan sai Allah ta'ala yake cewa faƙulna ya Adam inna hadha aduwwun laka. Sai muka ce ya kai Adam, lalle wannan maƙiyinka ne, mugun maƙiyinka ne, baka da maƙiyi sama gare shi. Wani zaujika, kuma maƙiyin matarka ne. Fala yukhrijannakuma min aljannati, saboda haka kar ku bari ya huddo ku daga aljanna, fatashqa, domin idan ya huddo ku daga aljanna to kai zaka sha wahala. Kaiwa kai annabi Adam. To ita Hawwa ita ma za ta sha wuya. Shi yasa wasu malamai suka ce ma'anar ayan fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqaya, sai ba a ce ba fatashqaya, aka ce fatashqa, ai ku bi za ku sha wahala. Amma saboda wato dalilai guda biyu. Dalili na farko, domin saboda ya dace da ru'usul ayi, ayoyin suna karewa ne da wato ya unko, saboda haka aka ce fatashqaya to salon ya canza kenan. Amma aka ce fatashqa ta'ara tadha, sai zama ya dace. Dalili na biyu, Allah ta'ala ya ce fatashqa domin saboda wanda wahalai ta tabbatuwa akan shi shine annabi Adam. Kuma tun daga nan, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya faɗi a cikin tafsirin shi, ya ce Allah yana karantar da mu ne cewa ɗawainiya ta shan wahala da neman abinci da neman wato abin rayuwa, Allah ya ɗora ma namiji ne, bai ɗora ma mace ba. Ko gobe ka ga mace tana duminiya, tana bugun kafaɗun ƙattai, tana kutsar kasuwa tana nema, to ita ta sa kanta uku, Allah bai ɗora mata wannan ba. In kuma kau ba ita ta sa kanta uku ba, to zaluntar ta aka yi. Wataƙilan wanda Allah ya ɗora ma nauyin ya cida ta ko ya kula da ita ya ƙiya. Don haka ta buƙaci dole sai ta hoto, ta ɗora gogayya da ƙattai, ta ɗora zuwa hamata ita ma sannan ta samu. Amma in banda haka, asalin wanda aka ɗora ma ɗawainiyar ciyarwa namiji. A tarihin musulunci babu inda ya taɓa ɗora ma mace cewa sai ta je ta sha wahala ta nemi abin da za ta ci ko abin da za ta sha. Amma ta inda kaga haka ya faru a cikin musulmai, to ko dai ita macen ce ta ƙi zama kawai, Take ganin cewa dole sai ta tara kuɗi, sai ta huta ta yi ta tabi ɗiɗi, ita ma tana yawo tana kuce-kuce. To irin wannan kuma sai ta ƙare nikan ta kawo garin, sai ta hidawa buguwar da ta haɗu da Allah. In dai babu buƙatar ta sha wannan wahala, amma ita ta gano cewa dole sai ta sha, to wannan za ta ma Allah bayanin menene dalilin da yasa kullum ma sai ta hoto ta bi titi. In kuma zaluntar ta ne aka yi, mijin da take aure azzalimi ne, baya ba ta haƙƙinta, ciyarwa da Allah ya ɗora mai ya barta da ci da kanta, shayarwa ya barta da kula da kanta, tuhatarwa ya barta, wato duka ɗawainiya da Allah ya ɗora a kan shi ya ƙi mata. Yanzu wato ya zama dole ne a kanta sai ta fito ta nema. To kuma wannan hisabi yana lahira. Don haka in dai haƙƙinta ne aka ci, to kaga dole ta tafi ta nema, don mutum baya rayuwa dole sai ya ci. Amma in banda haka na a musulunci, in mace tana ƴar ƙararrama, to ciyar da ita yana bisa kan babanta wanda ya haife ta. Idan ya mutu, wa alal warith mithlu zalika. Idan kuma wato babanta ya mata aure, to ɗawainiyarta ta koma akan mijinta. Dole ne ko ya faɗa da ita ko yana hushi da ita, dole ne ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya kula da ita. In ka ga miji wato yana aure wai ran shi ya ɓace ya daina ciyar da mata, ko yau bai kawo abinci, to baƙin jahili ne wanda kwata-kwata bai ma san menene zamantakewa ta aure ba. Amma wanda ya san menene zamantakewa aure, ba yayyuwa dan matarka ta ɓata ma rai, ko dan kana cikin hushi da ita, ko kuma dan ta ma ba daidai ba, wai ran nan ba ta cin abinci gidanka. Ya nuna kai galhotami ne, baka san dokokin aure ba, kawai kai kamar dabba kake, ka ɗauka abin irin na dabbobi ne, baka san ku mutane tsarin ku daban yake ba. Don haka da zaran dirrar da aka ɗaura, aka shafa fatiya ta ɗaurin aurenka, har da zaka barin duniya ko ita ta bar duniya, in ka yi ratan ciyar da ita ko sotan ciyar da ita sau biyu ko sau uku, akwai shari'a wajen Allah tsakaninka. Babu damar a ce ga kanan kana zama aure da matarka, wai kayi wata baka bata kuɗin abinci ba, ko kayi sati, ko kayi kwana ɗaya. Wallahi wannan ba zai je banza ba, sai kama Allah bayani. Wasu malamai suka ce wannan sirrin shine dalilin da yasa Allah ta'ala bai ce fatashqaya ba, dan ya nuna ashe wanda ke shan wahala namiji, ita mace gida take yin zamanta. In ka ta hoto ta sha wahala, to cikin bi ko dai ita ta tura kanta cikin wahala saboda ta ƙi zama kurum, ta ƙi biyayya ga Allah, yanzu rayuwarta hata nuna mata dole sai ta sha wuya ita ma, to dole ta sha ta. Ko kuma ya zamanto a'a, mijinta ne yake zaluntar ta. Muka ce inna hadha aduwwun laka wa lizawjika, wannan makiyinka ne, makiyin matarka ne, kar ku bari ya huddo ku. Kaga wajen huddawa sai ya ce fala yukhrijannakuma, ku bi kenan ko, min aljannati, ya ce fatashqa, sai bai ce fatashqa ya ba. Imam al-Qurtubi ya ce shi yasa Allah ya ce inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha. Ya faɗi ababe guda huɗu, wanda wannan ababen guda huɗu dole ne duk inda wani miji yake dole ne ya tsare ma matar shi su. Na farko ya ce ciki akwai ciyarwa, dole ne a samu babu tangarɗa ɓangaren ciyarwa a gidanka. Na biyu ya faɗi tuhatarwa, dole ne a samu babu tangarɗa ɓangaren tuhatarwa a gidanka. Na uku ya ambaci shayarwa, dole ne a ce babu matsala ta shayarwa a gidanka. Na huɗu ya ambaci wurin zama, dole ne. Ya ce waɗannan su ne ginshiƙan ababe na zamantakewa aure guda huɗu wanda ba a san a rasa guda cikinsu. Amma duk abin da ba su ba, to wannan ƙari ne da falala, in kai kana da lada gwalgwadon ƙoƙarinka. Amma waɗannan su ba ƙoƙari ba ne ko rashin ƙoƙari, a su dole ne, da ka kasa yin guda cikinsu ba zama aure kawai. Da zaran babu ciyarwa ko babu shayarwa ko babu tuhatarwa ko babu wurin zama, to kawai baka iyawa. A raba auren aje a nemi wani. Da haka su waɗannan ginshiƙai ne, dole ne sai an samar da su. Haka Imam al-Qurtubi ya faɗi, ya ce shi yasa Allah ta'ala ya nuna su, ma'ana su ne ginshiƙan da aka ɗora akan namiji. In aka kai inda namiji ba ya da abin ciyarwa sai dai ‘yan dabarbaru kawai. Yo ina ko da alaramman tun da dai ba tilawa ba za a yi ko. Don haka dole raba auren nan kawai za a yi.
Ya ta karanto ayoyi na haƙuri, a ce a kawai ba wani zancen haƙuri. Ba tunda in ta yi haƙuri mutuwa za ta yi, ba abinci. Allah ta'ala ya ce, inna laka Allah ta ju'a fiha, lalle ne a cikin wannan aljannai da Allah ya sanya ka kai annabi Adama da kai da matarka, Allah ta ju'a fiha, ba za ka ji yunwa cikinta ba, babu yunwa cikin aljanna, wala ta'ara, kuma ba za ka yi tsiraici ba, babu yunwa babu tsiraici. To a nan ne malaman da suke ganin cewa wai ita aljannan nan wadda Allah ya sanya annabi Adam ita ce aljannar da Allah ya ma masu imani alkawali idan sun mutu za a sanya su, ko ba ita bace? Sai suka ce ita ce da kanta. Me yasa ita ce da kanta? Suka ce saboda duk inda Allah ya faɗi aljanna cikin Alƙur'ani, to zaka ga ya kawo shi da ma'arifa da alif da lam, wanda yana nihin kenan ita dai aljannan nan sananniya, ba wata sabuwa ba. In kau yana nihin ba ita ba ce, wata aljanna ce daban ko hadama ake nihi, to zaka ga ko dai ya kawo shi ba alif da lam, ko kuma ya kawo shi da alif da lam amma tare da kaidin da yake nuna wato wata hadama ce, ba wanga aljanna ba ake nihi. Yace a cikin suratul kahfi Allah ta'ala ya faɗi wato kalma aljanna da ma'ana ta hadamu ko, amma sai ya ce kiltal jannatain.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Wannan kaidin ya nuna cewa waɗannan hadamu ake nihi kai tsaye. Sannan can gaba Allah ya ce wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
A nan Allah ta'ala ya ce wa dakhala jannatahu, sai ya shiga, kaga ba ka cewa aljanna shi ko, dole ka ce hadama shi, saboda Allah ta'ala ya ce jannatahu. In kuma ka ce aljanna shi ma har yanzu dai ba dai ta Allah ba ce kenan, ba wannan zancen ake ba. A cikin suratul Qalam Allah ta'ala ya ce inna balawnahum.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Iz aqsamu, lokacin da suka rance da Allah, la yaslimunnaha, suka ce wallahi sai sun girbe ta musbihina a lokacin asuba. Wace ce? Ita aljanna wadda ake magana kenan, kaga hadama ce ko? Allah ta'ala ce sun yi rantsuwa da Allah sun ce za su girbe ta, inda aljanna Allah ce ba zancen girbewa ko? Da haka kai tsaye duk inda aka faɗi aljanna, in dai ba wannan ake nihi ba, to sai wasu dalilai sun zo sun nuna ba ita bace. Amma duk inda babu dalilin da ya nuna ba ita bace, to ita ce. Wasu wanda suka tabbatar da ita ce suka ce lokacin da aka zo a lahira, Allah manzo Allah sallallahu ya ba mu labari cewa da Allah ya tara halittun shi a lahira, to za a kusanto ma 'yan aljanna da aljannarsu. Idan aka kusanto masu da ita, sai su je sun ce ya kai Adam, ka nema mama Allah ta'ala ya buɗe mama aljanna. Sai annabi Adama ya ce yo akwai wanda ya huɗu ku daga cikinta in ba kuskure na ba? Suka ce kun ga wannan hadisi ya nuna ita ce kenan. Domin annabi Adamu zai ce ai babu wanda ya huddo ku daga cikinta sai dalilin kuskure na, kuma ni yanzu in je in ma Allah magana, ya ce wallahi ba zan iya ba, ta kaina nake nima. Kenan wannan ya nuna ita dai ce da kanta ko. Sannan Allah ta'ala ya siffanta wannan aljanna da ya shigar da annabi Adam da cewa inna laka alla taju'a fiha, ba za ka ji yunwa cikinta ba, wala ta'ara, ba za ka yi tsiraici ba, wa annaka la tazma'u fiha, kuma ba za ka ji kishirwa cikinta ba, wala tadha, kuma ba za ka ji zahir rana ba. Suka ce wannan sifofin babu su cikin wata aljanna a duniya har abada. Mutum duk matsayin shi, duk sarautar shi, duk mulkin shi, duk matakin da ya kai na jin daɗi a rayuwar shi ta duniya, to waɗannan abubuwan da aka zano dole sai sun same shi. Ka ce ba za ka ji yunwa ba saboda ka isa kai ne wa a duniya, dole sai ka ji ta. Aka ce ba za ka yi tsiraici ba, wato a duniya, wato idan ka tsira akan wani to sai ka faɗa akan wani cikin waɗannan ababen da aka zana, babu shakka. Ko da gaba ɗaya ukun ma a ce kai kwata-kwata baka taɓa jin yunwa ba, baka taɓa tsiraici ba, baka taɓa kishirwa ba, to ka taɓa jin zahir rana.
Kenan ka gani wannan ya nuna cewa tabbas aljannan nan da aka sanya Annabi Adam ita dai ce aljannar da Allah yake yi wa masu tsoron Allah alƙawalinta, domin wato ita ce ke da wannan sifofin. Sannan suka ce ita aljannan nan wadda Allah ta'ala ya yi wa wato Annabi Adam alƙawalin shiga, dalilan da suke nuna cewa ita ce a cikin Suratul Baqara da Allah ta'ala ya koro zancen Annabi Adam, ƙarshe sai Allah ta'ala ya ce qulna habitu minha jami'a.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, kamin nan saboda alhubutu guda biyu ne, akwai alhubutul awwal wanda Allah ta'ala ya ce ma Annabi Adam wato ku huto daga cikinta. Aka huddo su daga aljanna suka zo zuwa sama ta ɗaya. Ita kuma aljanna kaga tana can saman saman sama, saman sammai bakwai ko? Daga baya da suka zo sama ta ɗaya sai Allah ya ce qulna habitu minha jami'a domin su sabko a bisa ban ƙasa. To a can inda Allah ta'ala ya masu umarni su sabko, ita kalma alhubuta kaɗai tana nuna daga sama ne zuwa ƙasa. Yana wannan ya nuna ita dai ce aljannan nan da kanta, domin daga sama zuwa ƙasa ne. Sannan Allah ta'ala ya ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. To wannan cewa walakum fil ardi mustaqarrun, wannan bayan an sabko da su ne ko? Sai ya nuna ashe da ba ƙasa suke ba, inda da ƙasa suke to ba ya cewa kuma walakum fil ardi mustaqarrun. Wasu kuma malamai suka ce a'a, su ba su gamsu da wannan dalilan ba, cewa ku sabko, wannan ana cewa a sabko koda cikin ƙasa ne, domin ga yana Allah ta'ala ya ce lokacin da Yahudawa suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yakhruj lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, sai ya ce mi ihbitu Misra. Suka ce ba ga yanan ba, ihbitu misran, kaga ayanan duka bisa ban ƙasa ake zance. Sai suka ce su aljannan nan da aka sanya Annabi Adam suna ganin wata aljanna ce wadda take a nan ƙasa, wata aljanna ce ta musamman Allah ya a nan ƙasa, har ma su suka yi fikisan inda take, suka ce ƙasar Indiya ne. Wai cikin Indiya ne aka yi ta, a nan ne Allah ta'ala ya yi ta cikin wani wuri maɗaukaki. To lokacin da ya ce ku sabko, kenan na nihin daga bisa tudu ne, tunda dama sama take. Sai ya ce ku sabko daga cikin ta ku taho bisa ban ƙasa. Sai suka sabko. Suka ce kuma babban dalilin da yake nuna cewa aljannan nan ba ita bace, shi fa aljannan nan da ake zance wadda za a kai masu imani zancen lahira ake. Shi kuma wato abu na lahira kaga ba da alaka da duniya, don haka ita waccan tana cikin kayan lahira, ita kuma lahira ba ta riga ta zo ba, sai in ta zo ne nan gaba sannan za a shige ta. Suka ce daga cikin dalilan da suke nuna wannan aljannai wadda Allah ya sanya Annabi Adama ba ita bace ba wadda masu imani za su shiga, suka ce ai cikin Alkur'ani Allah ya kira ta da wato gidan ala, ya ce darul maqamatu ko ya kira ta da gidan zama. Yace to Annabi Adama bai zauna cikin ta ba, inda ita ce da bai hutawa in ya shiga. Suka ce cikin Alkur'ani Allah ya kira ta da darul khuld, gida na dawama. To Annabi Adama bai dawama ba da ya shiga, inda ita ce da kanta ita an shiga dawama ake. Cikin Alkur'ani Allah ya kira ta da cewa, ya sifanta ta da cewa wato la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin, wahala ba za ta shahe su cikin ta ba kuma ba su hutawa daga ciki. To shi kuma Annabi Adam wahala ta shahe shi ciki kuma ya huto. Suka ce domin saboda babu wahalar da ta kai a ce Annabi Adama lokacin da wato ya ci itaciyar nan wurin tabkawa ya da gudu, yana ta gudu, yana ta gudu. Lokacin da ya gudun nan wurin kuma ya ɗora ɗibar kunnuwan itace yana rihe a cirecin shi da ya bayyana a gare shi, ce wata wahala ta he wannan. Allah ta'ala ya ce kuma wato ba su hutawa in sun shiga, ya ce shi kuma sun hutu. To kaga ba ita bace ko? Ya ce sannan daga cikin abin da yake nuna cewa ba ita bace, Allah ta'ala ya kira ta da darul qarar, gida na tabbatuwa. Ya ce to Annabi Adam bai tabbata ba, inda ita ce da ya kamata a ce ya tabbata a ciki.
Suka ce daga cikin abin da yake nuna cewa ba ita bace, ita wato wannan aljanna da Allah ta'ala ya sifanta a cikin Alkur'ani, wadda zai ma masu imani sakamako, ya kira ta da cewa maq'ad sidiqin. Ya kira ta da maq'ad sidiq. Maq'ad sidiq ma'ana gurin zama na gaskiya, don haka babu ƙarya cikin ta. Yace shi kuma Annabi Adamu an mashi abin da ya fi ƙarya ma, domin an kulma mai rantsuwa da Allah akan ƙarya a cikin ta. Suka ce da cikin dalilan da suke nuna ba ita bace ba aljannan nan, domin Annabi Adam alaihi salam, wato aljannar da ya shiga akwai yasassan zance ciki, ita kuma waccan Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima. Yace wannan lagawu ya wuce ma a zo a ma rantsuwa da Allah akan ƙarya. Yace ai wannan abin da ya ji shi ya wuce lagawu. Yace sannan cikinta ita aljannan nan Allah ya tabbatar da babu zunubi ciki wala ta'asima. Shi kuma Annabi Adam ya yi zunubi cikin tashi wanda ya shiga, kenan ba ita bace ba. Da dai sauran wato dalilai waɗanda suka yi ta kakkafawa. Don haka saɓani ne mai girman gaske tsakanin malamai. Malamai sun kawo dalilai wanda suka ce ita ce, wanda suka ce ba ita bace sun kawo dalilai, har ma wasu suka zaɓi wato ra'ayi na uku, suka ce kai, lamarin nan dai kawai kamata yi kar mu sa bakin mu ciki, kar mu ce ita ce kuma kar mu ce ba ita bace, ko ita ce tana iya zama ita ce ba matsala ba ne, kuma tana iya zama ba ita bace ba matsala ba ne. Abinda dai yake kawai ka ƙyale bakinka, saboda baka da wata hujja gamsassa wadda za ta tabbatar ma da ita ce ko ba ita bace, kuma kowane dalili yana iya zama gaskiya cikin dalilan da aka tabbatar. To tattaunawa ce mai tsawo sosai tsakanin malamai game da cewa ita ce ko ba ita bace. Amma mahirin jayan malamai Ahlus sunna akan abin da suke akan shi shine cewa tabbas aljannan nan ita ce wadda Allah ta'ala ya shigar da Annabi Adam. Su waɗannan wanda suka ce ba ita bace suka ce yo in kun ce ita ce, ai ita darul jaza'i ce, gidan sakamako ce, ba darul ibtila'i ba, ba gidan jarabawa ba. Da aka jaraba Annabi Adam ciki. Sai suka ba su amsa suka ce yo ai jarabawa wadda Allah ya yi mashi ba sallah bai sanya shi yayi ko zakka ko hajji. Shi kuma abin da ake nihi da wannan, shi ko a lahira ai akwai jarabawa ta a hana mutane, ko a ba hadisi ya zo ba ya nuna cewa a ranar alkiyama 'yan yara wanda suka mutu kamin su balaga Allah zai tara su gaba ɗaya sai ce masu ku je ku shiga wuta. Idan suka kama hanya suka tafi sai sun kusa kaiwa sai su rabu biyu, wasu su ce kai ya kamata mu koma mu tambayi Allah me muka yi da za a sanya mu wuta, wasu kuma su ce a'a mu dai ba za mu koma ba tunda dai an ce mu je mu shiga zuwa za mu yi mu shiga. To wanda suka miƙe suka tahi sai Allah ya sanya shamaki tsakaninsu, wanda suka yi da'a sai a yi aljanna da su, wanda kuma suka dawo za su tambaya me suka yi da za a kai su wuta sai a yi wutar da su, a ce su saboda ba su yi da'a ba. To kaga wannan ai jarrabawa ce. In ka ce lahira babu jarraba, to wannan jarraba su ne akai. To sannan Annabi Adam wato ba sallah ko zakka ko hajji aka ce yayi ba cikin aljanna, a kawai itaciya ce aka ce kar ya kusance ta. Shi kuma irin wannan ko bayan an shiga aljanna akwai irin wannan, domin duk ɗan aljannan da Allah ya ba matan shi wani ba zai zo ya kusanci matan shi ba ko? To kaga kenan akwai irin wannan ko bayan shiga aljanna. Don haka bai hana a tabbatar da cewa kenan wannan ba jarabawa ba ce, sannan kuma ba taklifatu ba ne aka dora, a'a hani ne, hajir ne, katanga ce aka sanya da tsari cewa kar ka shiga. Don haka dai wannan yana cikin dalilan waɗanda suka ce wannan aljannai kenan da Allah ta'ala ya yi ma masu imani alƙawalin shigarta ita ce da kanta, domin Allah ta'ala ya ce inna laka Allah taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Waɗannan sifofin aljanna ne, cewa babu rana wannan sai a aljanna. Aljanna inuwa ce ba rana, amma a duniya akwai rana. To su kuma wanda suka ce ba ita bace sai suka ce ai inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Suka ce Sufyanu Thauri ya fassara ya ce wa zalika fil ard, wannan bisa ban kasa ake magana. Yace kenan kaga magana ta dawo. Na'am.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Na'am.
وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Allah ta'ala ya ce fa waswasa ilaihi shaytanu, sai shaydan yayi mai waswasi, kala ya Adamu, ya ce ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil khuld, shin ko in nuna ka ga wata itaciya ta dawama, wa mulkin la yabla, da wani mulki wanda baya tsufa? Fa akala minha, sai suka ci daga itaciyar nan, fa badat lahumu sawatuhuma, sai cirecin su ya bayyana a gare su, wa tafiqa yakhsifani alaihima min warqil janna, suka dora ƙoƙarin kare wato cirecin su da kunnuwan itacen aljanna. Wa asa Adamu rabbahu, annabi Adam ya saba wa ubangijin shi, fagawa, sai rayuwar shi ta ɓaci. Sun mace tabahu rabbuhu, sannan ubangijin shi ya zaɓe shi, fataba alaihi wahada, ya datar da shi zuwa ga tuba kuma ya shiryar da shi. Akan waɗannan ayoyin za mu tashi a karatu na gaba idan Allah ta'ala ya nuna mun abin da makaranta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu su, nuna musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Akwai tambayoyi ko? To bismillah.
Mai tambaya ta farko ya ce ya halatta ya shafa mai don gashin gemu ya fito mashi?
Mai tambaya yake cewa ya halatta ya shafa mai dan gashin geme ya fito mashi? To idan ya shafa mai dan gashin geme ya fito mashi, babu sabon Allah cikin aikin da yi. Amma abin da yake mahihici gare shi shine ya bar gashi ya fito lokacin shi, saboda gaugawa da abu kamin lokacin shi yana kawo matsala. Yana iya yiwa ya haifar makan shi da wani ciwo ko wata matsala ko wata tangarɗa. Amma shafa mai don gashin geme ya fito babu wani sabon Allah ciki, ko taka dokan Allah, ko wato shiga haƙoƙin da ba su dace ba. Amma sai dai kawai ana ji mai tsoron hakan ya haifar mai da wata matsala a gangar jikin shi. Shi kuma duk abin da zai haifar mutum da matsala a gangar jiki, to ana son ya yi hattara da shi na.
Wannan ya ce ana sadaka da kuɗin bashi.
Ana sadaka da kuɗin bashi, eh, idan bashin ka riga ka karɓo, yanzu kuɗin sun zama naka, ka iya yin sadaka.
Wannan ya ce a masu bayani game da shi'anci da tijjaniyanci.
Babban darasi kenan. Wannan yana son a mashi bayani game da shi'anci da kuma tijjaniyanci. To kaga shi'anci ya girmi tijjaniyanci. Shi tijjaniyanci wani abu ne na baya-baya, shi kuma shi'anci tun lokacin sahabbai ke da kwai shi. Don haka a dunkule shi'anci asalin shi magoya bayan Ali ibn Abi Talib su ne ake ce ma shi'a, shi'atu Ali da ake ce musu. Kenan jama'ar Ali ibn Abi Talib. To daga baya sai zamana su waɗanda suke magoya bayan Ali ibn Abi Talib an samu waɗanda sun zaƙe ƙwarai, sun wuce iyaka. To daga nan ne sai shi'a ta hita. Wuce iyaka akan Ali bin Abi Talib da zaƙewa da faɗin wasu abubuwa akan shi wanda suka wuce iyaka, tunda tun zamanin shi ne ke da kwai suke cewa su shi'atu Ali. To cikin su akwai wanda da gaske ne suna goyon bayan Ali bin Abi Talib kuma akan gaskiya ba tare da wuce iyaka ba, kaga wannan shi'atu Ali ne na gaskiya. Sannan na biyu kuma akwai waɗanda su kuma sun wuce iyaka har suka ɗora ce ma Ali shine Allah, suna ta faɗin maganganu iri-iri akan shi, har suka kai suna ce mai Allah, kai har da kunnan shi ya ga wani yana cewa ai kai ne Allah. A da Ali ya ga abin ya wuce iyaka, Ali bin Abi Talib ya ce wa lamma ra'aytul amra amran munkaran ajjajtu nari wa da'awtu qambara. Da na ga lamarin nan abin kyama ne mummuna, kawai sai na kunna wuta, na kira wato bawa na kambar, na ce kama mana wajen iza wutan nan, na rura wuta, duk wanda ya ce ni Allah ne, Ali bin Abi Talib ya dora tulla shi cikin wutan nan. Amma wasu ba su daina ce mai Allah ba sai da ya kona su, domin wasu ma in an jawo su za a kai su wutan, yaya sai ya ce ai yanzu ma na ƙara gano kai Allah, saboda ba mai azaba da wuta in ba Allah ba. To haka Ali ya ɗora ƙwaƙƙona su, ya ɗora ƙwaƙƙona su suna tsaya kansu. Don haka wato ita shi'a tarihinta yana da tsawo tun lokacin sahabbai ke akwai.
Wato wannan Shi'a bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin aƙidu na farko wanda aka fara samu a musulunci, wato aƙidar Shi'a. Don haka tana da tarihi mai tsawo, lokaci bai isa a kawo zancen Shi'a, amma dai 'yan Shi'a na yanzu to su kuma sun kashe kashi-kashi tun daga lokacin da waccan Shi'a ta samu, to aka yi ta ɓarkewa, aka yi ta darewa, aka yi ta tasgewa, aka wato rabuwa kala-kala, ya zama shi'o'in ba kala guda ba ne. Amma dai yanzu shi'ar da ta fi kowace shi'a hatsari su ne wanda ake ce rawafid, masu zagin sahabbai, masu cine masu Abubakar da Umar, waɗanda suke kallon Aisha matar manzan Allah ‘yan wuta ce, suna da aƙidan cewa wato akwai mahadinsu wanda ya shiga wani rami zai fito daga baya, wai idan ya dawo za a huddo su Aisha daga kabarinsu a yi masu haddi. Suna da wato aƙidu dai wanda ba su da daɗin ji daban-daban. To su waɗannan su ne ake ce ma arrawafid. Waɗanda kuma suke masu dama-dama, wanda malamai na musulunci ba su mace ba kafirai ne kai tsaye, su ne shi'ar da ake ce ma shi'atu Zaidiyya. Su azzaidiyya ba su zagin sahabbai, kuma sun yarda da shugabancin khulafa'ur rashidun, kuma suna da sauƙin ra'ayi sama ga sauran 'yan shi'a. Shi yasa su wato musulmai ne, sai dai suna da kurakurai su ma inda suke da. To kaji abin da ya shahi Shi'a a dunkule. Abin da ya shahi Tijjaniyanci, shi kuma da an ce Tijjaniyanci kai tsaye an jingina ne ga wani mutum da ake ce mashi Tijjani. Tijjani asalin shi sunan shi Ahmadu, sunan shi Ahmadu, sunan baban shi Ahmadu shi ma. A tarihin shi kamin ya zama shehu da ya yi zama a abin nan Algeria. Daga baya sai wani laihi aka kore shi daga Algeria, ya dawo domin abin baya da daɗin haɗi. An ce kuɗi ne ya ɗora yi na banza a Algeria nan da ya zauna. A ƙarshe wato wanda yake sarkin Algeria labari ya zo mai cewa yana yin kuɗin banza, sai sa aka kamo shi. Ya so ya hukunta shi, ƙarshe aka ɗan yi shige da fice, aka nemi alfarma, aka sake shi. Bayan an sake shi daga baya sai ya koma can wato wajejen Maroko, ya zauna can yankin Fasa. A can ma sai da shi shugaban sarkin na abin na Algeria a lokacin ya rubuta wasiƙa ya tura cewa to akwai wani mutum yana nan ana ce mai Tijjani, duk inda nake da iko a kan shi a saki a bar shi ya zauna. Shi yasa ya fita daga yankin wato Algeria gaba ɗaya, ya koma can cikin Morocco, ko can ne ya koma Fas ne ake ce ma wurin ko Fas ko yawwa Fas, ya je ya zauna can wurin Fasikin nan. To can kawai sai aka yi katali da ya tar da jahilai wanda ba su da masaniya akan addini, sai ya canza kamanceceniya da sifa tunda waccan ba ta yi ba, yanzu sai ya fito masu da sifan cewa wato shi waliyi ne. To dama can zamanin shi akwai ɗariƙu irin na sufaye, shi da kankan shi lokacin yana kan ɗariƙar wasu malaman shi wanda suka koya mai karatu. Wata rana sai ya waye gari kawai ya ce ya yi mafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mai umarni cewa ya huto daga duk wata ɗariƙa da yake yi, ya sake ta, ya dawo kan ɗariƙa ta al-Muhammadiyya. Shi yasa ake ce mata kaga ɗariƙar Tijaniya, suna ce mata ɗariƙar Muhammadiyya ko ɗariƙar Ahmadiyya ko ɗariƙar Khatamiyya, duka ita ce. Duk da akwai wata Khatamiyya daban wadda ba ita ba, amma ita ma dai yana cikin sunayenta al-Khatamiyya. To sai in aka ce ɗariƙatul Ahmadiyya at-Tijaniya, to Tijaniyanci ake ne. Amma akwai ɗariƙatul Ahmadiyya amma ba at-Tijaniya ba, to ita kuma wannan ta Qadiyaniya ce. Da haka dai cikin sunayen Tijaniyanci akwai al-Ahmadiyya ana ce mata wannan, kuma nisba ne zuwa ga shi Tijanin saboda asalin sunan shi Ahmadu ne. To a nan wurin dai a taƙaice Tijan wannan asali Tijani ne, sunan kabila ne. Ƙabilar da shi baban Ahmadu Tijjani ya aure ciki sunan ƙabilar ne wadda ya aure wato. To a taƙaice dai a dunkule, Ahmadu Tijjani da ya zauna nan Maroko nan ne ya samu karbuwa. Dalilin ya samu karbuwa shine shi sarkin Marokon ya karɓe shi yan mai masauki. To dai mai masauki sai ya zamo mafarkin da ya ce ya yi, annabi ya mai umarni daga yau ya huta daga ɗariƙar kowa, kawai ƙirƙiri tashi. Shi kenan sai ya ƙirƙiri tashi. Bayan ya ƙirƙiri tashi sai ya ƙara cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a mafarki ba, ƙiri-ƙiri ya zo ya yi magana da shi, ya ce mashi dangantakarka zuwa gare ni tana da inganci, ma'ana kai jika na ne. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi dangantakarka zuwa gare ni tana da inganci, kenan kai kana cikin jikokina.
Shi yasa sai ya gano cewa shi jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam daga wannan lokacin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi a yanda ya ce mashi ya bar ɗariƙa kowa ya riƙe wannan ɗariƙar, kuma wannan ɗariƙar shi ya bashi ita wai da kanshi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba ta mahalki ba, ƙiri-ƙiri. Yace da ya bashi ita, ya ce mashi ga abubuwan da wanda suka bi ka cikin ɗariƙar za su ɗora yi, ga wurdodin da ake son su ɗora yi nan wurin. Wannan wurdodin su ne wurdodin ɗariƙar. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi wannan ɗariƙar taka ta hi kowace ɗariƙa cikin ɗariƙa. Da haka dai a taƙaice ita ɗariƙar Tijjaniya yanda take ɗariƙa ce wadda tana sama ga sauran ɗariƙoƙin da ka sani duka na duniya. Me yasa take sama gare su? Domin ita su sauran sufaye da suka ƙirƙiri ɗariƙunsu wasu ta mahalki ne sun ƙirƙire ta. Da yawa daga cikin ɗariƙu sun ce mahalki ne suka yi ko? Amma shi Shehu Tijjani shi ya ce ba mafarki ba ne, shi ƙiri-ƙiri ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba shi ɗariƙa. Kaga ai dole ta ɗara sauran ko? Sannan na biyu, ita ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Tijjani ya ce in kana ɗariƙan shi to babu wato ba ka da ikon ka huta daga cikin ta ka shiga wata. Amma in kana wata ɗariƙa to babu laihi ka yi taɓa kiɗi taɓa karatu, kana wata ɗariƙan taka kuma kana tashi, wannan babu laihi kuma baka da wata matsala. Amma in dai kana tashi to haramun ne ka yi wata ɗariƙa, shi tashi ba a haɗa ta da wata, wahada haje la sharika la. Amma in ka saki ka haɗa ta da wata to bala'i na duniya da na lahira sai ya cin maka, kuma ba za ka rabauta ba har abada. Sannan in ka huta daga Tijjaniya ka shiga misali Ƙadiriya ko ka shiga Araƙiya ko Nakashabandiyya ko ka shiga wato wata ɗariƙa daban, to kai ka taɓe ka yi asara, sai mugun abu ya sauka a kanka duniya da lahira. Kuma ya ce ba za ka rabauta ba har abada. Amma in kana wata to babu laihi ka huto ka shiga tashi, za ka kwan lahiya ka tashi lahiya babu matsala. Wannan maganganun duka suna nan rubuce, Shehu Tijjani ya faɗe su cikin littafin shi Jawahirul Ma'ani. Kuma a yanda nassin larabcin ma yake cewa yayi wato idan kana ɗariƙan shi, idan kana ɗariƙan shi ka huta ka shiga, ya ce to bala'i na duniya da na lahira sai ya same ka. A ƙarshe ya ce wallan tufliha abadan, har abada ba za ka samun rabota ba in kai haka. Saboda haka dai a taƙaice ita ɗariƙar Tijjaniya ta zo da abubuwa da yawa, tunda shi Shehu duk lokaci zuwa lokaci yana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ƙiri-ƙiri, to manzon Allah ya yi ta bashi falaloli da abubuwa da dama wanda bai ba wani ba a cikin wata ɗariƙu. Don haka kake ganin ɗariƙar Tijjaniya duk wanda yake cikin ta to yana da tabbashi garanti gare shi cewa shi ɗan aljanna. Domin saboda Shehu Tijjani cewa kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon waliyai, shine cikamakon annabawa, to shi ma shine cikamakon waliyai. Kamar yadda Annabi ya ce la nabiyya ba'di, to haka Shehu ya ce la waliyya ba'di, bayan shi babu waliyai. Amma abin mamaki kuma har mabiyan shi sun zo sun karyata wannan zancen, domin su in yasi ga sanan sun zo sun zama waliyai bayan shi ko. To shi a aqidar Shehu Tijjani daga shi an rihe waliyai. Shi yasa ma wasu ɗan ɗariƙan suke ganin shi wa in yasi ba waliyi ba, domin ya zama waliyi to zancen Shehu ya tashi. Don haka su suke ganin shi in yasi ba waliyi ba ne, shi ƙudubi ne, ƙudubi ne shi, kuma sahibul faida ne shi. Saboda Shehu Tijjani ya ba da labari dama cikin mabiyanci za a samu wani wanda zai zo da faila, to shi ne. Amma shi ba waliyi ba ne. To akwai abin da akwai saɓani. Za ka ji wasu 'yan Tijjaniya suna ganin Inyasi babban waliyi ne, ai ba a ma taɓa waliyi irin shi ba. Yasa kake jin 'yan mandiri in suna kiɗi suna rawa suna rairaye wannan baitin, to da gaske ne karatu ne cikin littafansu yake. Duka a cikin waliyai na rabbani wallahi ba gwarzo kamar Shehu Tijjani. To haka ji wannan suna karanta shi ko? Suna cewa ma'ana duka a cikin waliyai na rabbani, wai duka a cikin waliyan Allah kaf, sai su ce wallahi ba gwarzo kamar Shehu Tijjani. To sai dai garzo, amma gwarzo akwai su cikin waliyai tabbas. Domin saboda shi Shehu Tijjani cikin mangamin da ya faɗi ya ce tun daga halittar Annabi Adam har zuwa busa ƙahon alkiyama ba a taɓa yin wani waliyi irin shi ba, kuma ba za a taɓa yi ba.
Sannan ya ce duk waliyan da aka yi tun daga halittar Annabi Adam har zuwa busa ƙahon alkiyama duka suna ƙarƙashin diddigen shi. Kaga wannan yana cikin maganganun da suke da hatsari wanda ake ganin Shehu Tijjani bai kyauta ba, saboda su Abubakar waliyai ne, bai kyauta musu, su Umar waliyai ne, su Usman waliyai ne da su Ali, kuma tabbas waliyantaka su babu irinta. To don haka dai a taƙaice wannan ita ce Tijjaniya. Amma zance akan dukkanin waɗannan guda biyun da na faɗa ma zance ne mai faɗi ƙwarai, yana buƙatar a samu lokaci a yi wato bayani sosai a kansu don a gane. Na'am.
Wannan ya ce wani abu ya faru da shi sai mahaifan shi suka tambaye shi ya masu bayani akan abun. To kuma idan ya faɗa musu gaskiya tabbas ransu zai ɓaci. To ya halatta ya yi musu ƙarya?
A'a, bai halatta ba.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, a ja ma mutane kunne game da sauraron 'yan Kala Kato da muƙabalolinsu.
Wannan yake a jama mutane kunne game da sauraron 'yan ƙalaƙato da muƙabalolinsu. Sauraron 'yan ƙalaƙato da muƙabalolinsu yana da hatsari ƙwarai, musamman ma ga wanda ya san wani abu cikin addini ya yi hatsari. Don in mutum baƙin jahili ne, insha Allah ba abin da zai faru. Za ta shiga ta kunnen shi ta fita ta baya. Amma in mutum ya ɗan san wani abu to shine sai ya ɗora jin kamar abin da suke faɗi ya ɗan yi kama da gaskiya. To shi kuma shubha kenan. Dama shubha abu ne wanda ya ɗan yi kama da gaskiya kuma kamar dai ba gaskiya ba. To shubha da kanta kenan in baka san ko me shubha ba. To wanda ya saurin kamuwa shine wanda ya san wani abu. Kuma wanda suka yi hatsarin zama 'yan ƙalaƙato su ne mahardata Ƙur'ani. Duk wanda ya hardace Ƙur'ani ya san tarjama bai koyi fassara ba, to akwai yiwuwar zama ɗan ƙalaƙato in bai hattara ba, inda yana sauraron su. Sannan a wato duk gardawan nan da suke hardace Alƙur'ani, saboda su suna jin daɗin mutumin da zai ɗora wato kuri da Ƙur'ani shi kaɗai. To akwai hatsarin su zama ‘yan ƙalaƙato, don haka sai sun yi hattara. In mutum ya zama gardi ya hardace Ƙur'ani ya sha wahala shekara da shekaru yana yi, to kamata ya tashi tsaye ya yi karatu, ya nemi ilimi, ya nemi fassara. In ba haka ba, to lalle waɗannan su suka fi kowa hatsarin zama ‘yan ƙalaƙato. Amma ka ga mutumin da wato shi bai san komi ba, to wannan ɗan ƙalaƙato ya shekara kuwa ba abin da zai mashi. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, addu'a a cikin sallar tarawih dole ne? Sannan kuma menene sunna tsakanin karantawa ba tare da rerawa ba da kuma rerawa?
Ba dole ba ne. Duka ya halatta. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، ولا حول ولا قوه الا بالله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.